Laifuka uku da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake zargin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, wa'ana dai CP Muhammad Gumel, da aikatawa a cikin jihar ta Kano. Su kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran MDTV Hausa. Da yake jawabi a wajen wani taro na manema labarai a fadar gwamnatin Kano, kwamishinan shari'a Barista Haruna Dederi ya ce suna zargin jami'in tsaro na da karɓar umarni daga wasu waɗanda gwamnatin Kano ta bayyana a matsayin marasa kishin jihar Kano. Hakikanin gaskiya, irin wannan zargi shine yanzu haka Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ɗin, ma'ana dai shi kansa a CP Muhammad a Gumel, wanda yake ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf, CP Muhammad Gumel yana aikata waɗannan manyan laifuka. Lallai babu shakka a yanzu haka an rasa gane a inda ƙwariyar take dabo, haka zalika an rasa gane a inda koko zai bi ta. Domin da yanayin yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf yake zargin ɗan sandan a na cikin jihar Kano ɗin da aikata manya-manyan laifuka a cikin jihar tasa ta Kano, wajen ganin cewa yana karɓar umarni daga wasu waɗanda kuma marasa kishin jihar Kano ne. A jawabin da na Injiniya Abba Kabir Yusuf, lallai babu shakka akwai ayar tambaya a cikin wannan lamari. Duba da yanayin yadda ya ce waɗanda ba sa kishin jihar Kano za su iya kasancewa 'yan adawar jam'iyyar ta NNPP ne, za kuma su iya kasancewa su ma suna ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar, sai dai kuma ba masu kishin jihar Kano ba ne, kamar yadda ya bayyana. Lallai babu shakka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi zance cikin zance. Sai dai bamu san kwamishinan 'yan sandan jihar Kano za a iya canja shi ko kuma ba zai canji ba, duba da ganin cewa shi kansa a kwamishinan 'yan sanda ba wai yana ƙarƙashin dokar irin ta gwamnatin Kano ba ne. Cire shi da kuma canja shi baya ɗaya daga cikin layin gwamnatin Kano, duba da yanayin yadda shi kansa kwamishinan 'yan sandan ya kasance daga federal government ne, ba daga state government ba. Akan hakan waɗansu mutane suke ganin cewa sifin yana cin karensa ba baka ne don ya ga ba zai ciru ba. Waɗansu kuma mutanen suke bayyanawa da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ne kawai yake ɗauki ba daɗinsa, duba da yanayin ya ga ya aikata wa Kano laifuka da dama, shine yake so ya kare kansa ta ɓangaren jawo CP Muhammad Gumel ce yana aikata shi ma wannan laifi. To masu mu ne da kullum, wannan turka-turka ce da take faruwa a cikin jihar ta Kano. Ba mu san menene ra'ayinku akan wannan al'amari ba na furucin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ku ci gaba da bin mu da comment da liking, haɗe da subscribers, haɗe da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu mu ne yau da kullum. MDTV Hausa, MDTV Hausa ta guci.